إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, tsohuwar shekara ta tafi, ga mu mun shiga sabuwar shekara. An rufe dukkanin shafuka na shekarar da ta wuce da abin da suka kunsa na ayyukanmu, an kuma buɗe mana sababbin shafuka na ayyukan da za mu yi. Abin da mutum ya aikata a cikin shekarar da ta gabata, idan alkhairi ne, ayyuka ne na biyayya ga Allah, ayyuka ne na kyautatawa ga bayin Allah, to sai ya gode wa Allah akan haka. Idan kuma akasin haka ne, ya yi ayyukan da suke saɓan Allah ne, ayyuka ne da suka saɓa wa biyayya ga Allah ta'ala, suka zamo akan turbar shedan, to sai ya tuba zuwa ga Allah, tuba na gaskiya, tuban da yake babu komawa a cikinsa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wanda suka ruwaito daga Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: la yatamanna yanna ahadun al-maut, imma muhsinan fala'allahu yazdad, wa imma musi'an fala'allahu yasta'tib. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kada ɗayanku yayi fatan mutuwa, ko dai ya kasance mai kyautata ayyukansa ne, idan Allah ta'ala ya yi masa jinkiri, wa la'allahu yazdad, tana yiwa ya kyautata ya ƙara yawan ayyukansa, ko kuma ya zamo mai laifi ne, wa la'allahu fala'allahu yasta'tib, tana yiwa ya tuba. Saboda haka kwanaki da suke kaiwa su komo, shekaru da suke zuwa su tafi, dukkaninsu wani burgami ne wanda yake kunsar ayyukanmu, dukkaninsu wasu tashoshi ne na tafiyarmu zuwa ga Allah. A cikinsu ne za mu kyautata ayyukanmu waɗanda za mu amfana da sura na gobe kiyama. A cikinsu ne za mu ɓata rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Allah ta'ala ya yi rantsuwa, ya yi rantsuwa da zamani, ya yi rantsuwa da lokaci, wanda shi ne abin da yake ƙunsar ayyukan bayinsa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce: wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya yi rantsuwa da zamani, ya yi rantsuwa da lokaci, yake cewa ɗan adam yana cikin hasara, sai dai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi ayyuka na ƙwarai, sannan suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, kuma suka yi wa junansu wasiya da haƙuri. Waɗannan abubuwa guda huɗu da Allah ta'ala ya ambata su ne abubuwan da za su fitar da mutum ɗan adam daga asara. Su ne waɗanda za su zama idan sun samu ga ɗan adam, ɗan adam zai mori rayuwarsa. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa da a ce Allah ta'ala bai saukar da wata sura a Alƙur'ani ba sai wannan surar da ta isa musu. Saboda haka Allah ta'ala ya yi jan hankali zuwa ga muhimmancin lokaci ga ɗan adam. Allah ta'ala ya yi rantsuwa a cikin littafinsa mai tsarki da lokuta daban-daban. Ya yi rantsuwa da dare, ya yi rantsuwa da rana, ya yi rantsuwa da walaha, Ya yi rantsuwa da ainihin alfijir. Allah ya ce wal fajri wa layalil ashr. Allah ya ce wad duha wal layli idha saja. Allah ya ce wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla. Allah ya ce wash shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya yi rantsuwa da lokuta daban-daban. Daga ƙarshe Ubangiji ta'ala ya yi rantsuwa da rai, rai ta ɗan adam, zuciyar ɗan adam. Ya ce fa'alhamaha fujuraha, ya kinsa mata fajircinta, wa taqwaha, da tsoron Allahnta. Qad khaba man laqad qad aflaha man zakkaha, wanda duk ya tsarkake zuciyarsa ya samu babban rabo. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma ya turbide zuciyarsa ya tabe, yayi asara. Qatada ibn Da'amatu as-Sadusi rahimahullahu ta'ala yana cewa qad aflaha man zakkaha bit-ta'a wa qad khaba man dassaha bil ma'siyah. Wanda duk ya tsarkake zuciyarsa da yi wa Allah ta'ala biyayya, to wannan shine ya samu babban rabo. Wanda kuma ya turbide zuciyarsa ya rufe ta da saban Allah, to wannan shine ya taɓe. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu sani lokuta da Ubangiji ta'ala ya sanya mana su, wannan ya tafi wannan ya zo, ba don komai ba domin mu ɗauki izina, mu ɗauki wa'azi, domin mu jajirce mu tsaya mu yi aikin da zai amfani rayuwarmu ta duniya, ya amfani rayuwarmu ta lahira. Allah ta'ala yana cewa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Ubangiji ta'ala shine wanda ya sanya dare da rana khilfatan, suna wakiltar juna, suna maye wa juna gurbi. Allah ce liman arada an yadhakkara, ga wanda ya nufi zai wa'azantu, aw arada shukura, ko kuma yayi nufin godiya ga Allah. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ƙarƙashin tafsirin wannan aya yake cewa Allah ta'ala ya sanya dare da rana suna wakiltar juna, suna maye wa juna gurbi ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Idan wannan ya tafi sai wannan ya zo, idan wannan ya zo sai wancan ya tafi. Allah ta'ala ya yi haka ne domin su zamo abin nuna lokaci ga bayinsa domin bautarsa. Sannan kuma wanda aikinsa na rana, wanda aikinsa na dare ya kubuce masa, ya yi maza ya riske shi da rana, wanda kuma aikin rana ya kubuce masa ya riske shi cikin dare. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Allah ta'ala yana jujjuya dare da rana, ya ce lalle a cikin wannan akwai ibra, akwai abin wa'azantuwa li ulil absar, amma ga waɗanda suke da hankali. Saboda haka ka ribaci dan uwa, ka ribaci lokacin rayuwarka kafin zuwan mutuwarka, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiyarka, ka ribaci damar da Allah ta'ala ya baka kafin rashin damar nan ya same ka. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kama kafaɗata, ya ce da ni kun fi dunya ka annaka gharib aw abiru sabil, ka kasance a duniya ka annaka gharib, kamar bako ne kai ko kuma mai wucewa akan hanya. Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa ka yi riko daga lafiyarka kafin rashin lafiyarka, ka yi riko daga rayuwarka kafin mutuwarka. Saboda haka ɗan adam mutum ne wanda Allah ta'ala ya halicce shi ya kuma sanya masa wannan lokaci domin ya zama wata dama ce wacce a cikinta zai ribaci ayyuka na ƙwarai ko kuma ya lalata damarsa ya yi ayyukan da ba su kenan ba. Ya ‘yan uwa musulmi, kowane ɗayanmu ya yi wa kansa hisabi game da ayyukan da ya gabatar a shekarar da ta wuce, ya kaɗaita da kansa, ya yi tunani mai harshensa ya faɗa, mai idanunsa suka gani, mai kunnuwansa suka ji, ina ƙafafuwansa suka je, Menene hannayensa suka taɓa. Ya yi ƙoƙari ya riski abin da ya riga ya kubuce masa tun yana da lokaci, kada ya zo lokacin da zai yi da na sani yana cewa rabbir ji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah ta'ala ya ce idan mutuwa ta zo wa ɗayansu zai riƙa cewa rabbi irji'un, ya Ubangiji ku komar da ni, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, wala alla za mu aika zan aikata ayyuka na ƙwarai a can duniyar da na baro, a mayar da ni can, wala alla zan yi aiki na ƙwarai. Allah ta'ala ya ce kalla, ko kusa haka ba za ta yiwu ba, innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce dai kawai yake faɗa da bakinsa, magana ce kawai yake faɗa da bakinsa. Saboda haka lokacin da irin wannan lokaci zai riski bawa, lokaci ne da ba zai masa amfani ba. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin, bal ba da lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Allah ya ce ina ma za ka ga lokacin da za a tsayar da su akan wuta, suna cewa ya kai can mu, ina ma za a mayar da mu, ina ma za a mayar da mu duniya, ba mu kasance ba mu karyata, wato ba za mu karyata abin da aka aiko mana da manzanni da shi ba, mu kasance daga cikin muminai. Allah ta'ala ya ce a abin da suke ɓoyewa ne yanzu ya bayyana gare su, abin da ba sa so a sani na miyagun ayyukansu yanzu shine ya bayyana gare su. Allah ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun, da za a mayar da su, da za su koma ga abin da aka hana su, domin kuwa lalle su ƙarya suke yi, maƙaryata ne. Saboda haka bawa ya yi ƙoƙari ya ribaci lokacinsa kafin irin wannan lokacin ya zo, lokacin da zai yi da na sani, da na sanin da ba za ta amfane shi ba. Ubangiji ta'ala ya kira mu mu bayansa, ya lallashe mu cikin soyayya da ƙauna, ya kira mu zuwa ga mu nemi gafararsa, mu nemi yafiyarsa, mu nemi ya yafe mana abubuwan da muka yi na laifuffuka. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Allah ya ce ka ce ya ku bayi, ya ku bayi na waɗanda kuka wuce iyaka wajen aikata laifuffuka, la taqnatu min rahmatillah, kada ku fitar da tsammani daga samun rahmar Allah. Komai girman laifuffukanka, kada ka fitar da tsammani idan ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubanka. Kada ka fitar da rai daga samun rahamarsa. Shi ya faɗa maka haka, ya ce allazina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka wuce iyaka, waɗanda suka yi manya-manyan laifuffuka, kada su fidda ƙauna. Ubangiji ta'ala yana ainihin kiranku kira na nuna soyayya da ƙauna. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Menene za mu yi? Allah ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an ya'tiyakum al'azab thumma la tunsirun thumma la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Allah ta'ala ya ce ga abin da za ku yi, wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku koma zuwa gare shi da tuba, ku koma zuwa gare shi da istighfari, ku koma zuwa gare shi da da'a gare shi kafin azaba ta zo muku. Min qabli an ya'tiyakum al'azab thumma la tunsarun, kafin azaba ta zo muku sannan kuma ba za a taimaka muku ba. Wacce azaba? Ita ce mutuwa. Kafin mutuwa ta zo, ranar da ba wanda zai iya kare ka daga mutuwa. Mutuwa ba za ta ainihin maka alat ba kafin isowarta, babu alam, ba za ka ji wani alama ta cewa ga mutuwan nan tana tafa ba. Za ta zo muku ne bagtatan wa antum la tash'urun, za ta zo muku ne bagtatan ba tare da kuna sana ba. Yanzu mutum lafiya lau zai shiga motarsa, ana hira da shi, ana dariya, ana dariya, ƙarshe a zo da shi a cikin mota gawarsa.
Zai sanya kaya tufafi sababbi, ƙarshe a zo ana cire waɗannan kayan na jikinsa za a yi masa wanka, ba tare da an sanar da shi cewa haka za ta faru gare shi ba. Saboda haka ku koma zuwa ga Ubangijinku kafin azaba ta zo muku lokacin da ba za a taimaka muku ba. Ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku kafin azaba ta zo muku baghtatan wa antum la tash'urun. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina as-sakhirin, aw taqula law anna Allaha hadani lakuntu min al-muttaqin, aw taqula hina tara al-'adhab law anna li karratan fa akuna min al-muhsinin. Lokacin da wannan ba zai mata amfani ba, lokacin da rai za ta riƙa cewa ya nadama ta a bisa irin sakaci da na yi dangane da al'amarin Allah, ya nadama ta, ya kai cuna, na kasance cikin masu izgili yayin da ake gaya mun faɗar Allah da manzansa, nakan yi wa masu faɗa mun gaskiya izgili. Ina ma a ce, ina ma a ce Allah ta'ala ya shiryar da ni kafin wannan lokaci, da na kasance cikin masu tsoronsa. Ina ma, aw taqula hina tara al'azab, ko kuma rai ta riƙa faɗa lokacin da ta ga azaba, law anna li karratan, ina ma za a dawo da ni duniya, fa akuna min al-muhsinin, in zamo cikin masu ibada ta koli. Wato ba ma ya zamo cikin masu ibada ba, a'a, ya zamo cikin masu ihsani, wanda shine mafi kololuwar azaba. To yayin da wannan zai zo wa bawa, babu abin da zai amfane shi. Saboda haka abin da ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Ka tuba zuwa ga Allah, kada yawan laifuffukanka ko girman zunubanka su sa ka fitar da ƙaunar cewa Allah ba zai yafe maka ba. A'a, ka sani cewa Ubangiji ta'ala yana yafa zunubi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Tirmidhi, hadisin da ya ruwaito shi daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, Allah ta'ala yana cewa: ya ibn Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani illa ghafartu laka ala ma kana wala ubali. Ya ibn Adam, law balagat dhunubuka anana as-sama' thumma astaghfartani laghafartu lak. Ya ibn Adam, law ataitani biqurabi al-ardi khataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'an ataituka biqurabiha maghfirah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin abin da yake ruwaito mana daga ubangijinsa, Allah ta'ala yana cewa: ya kai dan Adam, baka roƙe ni ba, kai fata a waje na face na gafarta maka. Ya kai dan Adam, baka zo, wato da a ce zunubanka za su taɓo ƙololuwar sama saboda yawa, sannan ka nemi gafara ta, Allah ce zan gafarta maka. Ya ce: ya kai ɗan Adam, da a ce za ka zo min da cikin ƙasa, cikin duniya gaba ɗaya na laifuffuka, sannan ka zo min baka haɗa kowa da ni, baka shirka da ni, la'ataituka bi qurabiha maghfira, da na zo maka da cikin ƙasa na gafara. Saboda haka mu sani rahamar Allah tana da yalwa, haka nan rahamarsa ta rinjayi fushinsa. Allah yana cewa: rahmati wasi'at kulla shay, rahamar Allah ta rinjayi komai. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: wa rahmatuhu ghalabat wa rahmatuhu wa rahmatuhu ghalabat ghadaba. Rahamar Ubangiji ta rinjayi, sabaqat ghadaba, ta rinjayi fushinsa. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana da yalwatacciyar rahama. Idan ka tuba daga laifin da kake yi, Ubangiji ta'ala zai karɓi tubanka, Ubangiji ta'ala zai yafe maka. Ubangiji ta'ala kullum yana miƙa ƙoƙonsa dare da rana ga masu neman su tuba domin ya karɓi tubansu. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: inna Allaha yabsutu yadahu bil layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl. Allah ta'ala yana shimfiɗa hannunsa da daddare dan ya karɓi tuban wanda ya yi laifi da rana, yana shimfiɗa hannunsa da rana dan ya karɓi tuban wanda ya yi laifi da daddare. Ka sani Ubangiji ta'ala bayan karɓar tubanka da zai yi, zai yi farin ciki, matuƙar farin ciki da idan ka tuba, zai yi farin ciki, gayar farin ciki da tubanka. Hadisi ya tabbata cikin Sahihain, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Yana cewa lalle Ubangiji ya fi farin ciki da tuban ɗaya daga cikin ku yayin da zai tuba zuwa gare shi fiye da farin cikin mutumin da yake kan abin hawansa, yana ɗauke da guzurinsa, sai abin hawan nasa mai ɗauke da guzurinsa ya bace a cikin dokar daji, ya fitar da ƙauna daga rayuwa, ya kawo mutuwa kusa, ya koma ƙarƙashin itaciya ya kwanta, yana jiran mutuwa ta zo ta tafi da shi. Daga kansa da zai yi sai ya ga abin hawansa tsaye a kansa ɗauke da guzurinsa. Ya tashi saboda tsananin farin ciki, ya ce: "Allahumma anta abdi wa ana rabbuk." Akhta min shiddatil farah. Ya ce: "Ya Allah, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka." Annabi ya ce saboda tsananin farin ciki har ya yi kuskure. To Ubangiji ta'ala ya fi wannan mutum farin ciki da samun rayuwa bayan da ya fidda ƙauna. Yayin da bawansa ya tuba zuwa gare shi, farin cikin da zai yi ba kaɗan ba ne. Ashe ba za ka so farin cikin Ubangijinka ba? Ba za ka so Ubangijinka ya yi farin ciki da kai ba, ya karɓe ka hannu biyu, ya musanya maka miyagun ayyukanka da kai da kyawawa? Ba kaɗai ma ya yi farin ciki ba, a'a, fa ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Laifuffukan da kai a baya, Ubangiji ta'ala ya canza su zuwa ayyukan ƙwarai. Babu shakka, idan bawa mai tunani ne, ya kamata ya yi tunanin farin cikin Ubangijinsa, ya faranta wa Ubangijinsa, ba ya faranta wa maƙiyinsa, shaidan, yayin da shaidan zai mayar da shi dabbarsa, ya mayar da shi jakin hawansa, ya taka wuyansa, ya ja shi kuma ya jefa shi cikin jahannama. Sannan idan an zo ranar gobe kiyama ya ce: "Ba ni ba kai, wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, fala talumuni wa lumu anfusakum, ma ana bimusrikhikum wa ma anta bimusrikhi, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl." A lokacin da zai zo ya ce da su: "Ba ni ba ku, ba ma kana li alaikum min sultan, ba wani kaukara na daga muku ba kuka bi hanyata, ba wata hujja na nuna muku kakkarfa ba ta kama zuciyarku kuka bi ni, illa an da'autukum fastajabtum li, na kira ku ne kawai kuka ansa mun, babu wani abin da zai sa kuka ansa mun illa bin san zuciyarku. Ban daga kokara akan ku ba, ban kawo muku hujja mai ƙarfi da ta ƙarfin zuciyarku ba, illa an da'autukum fastajabtum li. Don haka kan ku zarge ni, in ji shaidan, ya ce: "Fala talumuni wa lumu anfusakum." Kan ku zarge ni, ku zargi kanku kawunan. Ma ana bi musrikhikum, ba zan iya taimakon ku ba, ba zan iya kuɓutar da ku ba, wa ma antum bi musrikhiya, kuma ba za ku iya kuɓutar da ni ba. Don haka na barranta, ba ni ba abin da kuka yi tarayya da ni da Allah da shi. Menene amfanin bawa ya ba da soyayyarsa da ƙaunarsa da faranta rai ga wannan maƙiyin nashi, ya fasa faranta rai ga ubangijinsa? Saboda haka ƙofofin Allah ta'ala a buɗe suke. Abinda muka san mun yi a shekarar da ta gabata na laifuffuka, mu nemi yafiyar Ubangiji, Allah ta'ala zai yafe mana. Mu yi ƙoƙarin gyara rayuwarmu, mu yi ƙoƙarin buɗe sababbin shafuka na rayuwarmu. Idan ka san kai mai laifuffuka ne, ka san kuma irin nau'in laifin da kake yi, yi ƙoƙari ka gyara. Idan ba ka sallah ne, yi ƙoƙari a riƙa ganin ka a sahun gaba. Idan ka zama maƙaryaci ne, yi ƙoƙari ka zama mai gaskiya. Idan ka kasance mai cuta ne cikin sana'arka, mai 419 ne a cikin sana'arka, yi ƙoƙari ka daina, ka nemi tuba zuwa ga Allah. Idan ka kasance mai kunkuntatawa makocinka, ka tuba zuwa ga Allah. In ka kasance mai takurawa matarka da 'ya'yanka da zaluntar su, ka tuba zuwa ga Allah. Ƙofar Ubangiji a buɗe take, ku tuba, Allah ta'ala zai karɓi tubanmu. Mu yi wa kanmu hisabi kafin hisabin Ubangiji ta'ala ya zo, ranar da babu abin da zai amfane mu, yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo wa Allah da zuciyar da take kubutacciya. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci sun tabbata ga annabin rahma, annabi mu Muhammad, da alayensa da sahabbansa da waɗanda Suka bi tafarkinsa har zuwa tashin kiyama. ‘Yan uwa musulmi, Ubangiji ta'ala cikin rahamarsa da lutufinsa ya sanya kwanaki daban-daban a cikin shekara, kwanaki ne na girman lada, kwanaki ne da bawa zai yi amfani da su ya ci kasuwarsu, ya samu lada gwaggwaba daga Ubangijinsa. Wannan wata na Almuharram wanda muke ciki, wata ne wanda yake da alfarma, yake da daraja a gurin Allah ta'ala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa afdalu shuhuri ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram, afdalu siyami ba'da Ramadan siyamu shahrillahi al-muharram, wa afdalu salati ba'da al-maktuba qiyamul layl. Wato azumin da yafi kowanne falala bayan na Ramadan, azumi a cikin wata mai alfarma na Muharram, sannan kuma sallar da tafi kowace lada bayan sallar farilla ita ce sallar qiyamul layl. Don haka wannan dama ce Ubangiji ya baka a cikin wannan wata mai alfarma, ka yawaita yin azumi, domin babu azumin da ya kai shi lada, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, da falala bayan azumin Ramadan. Mafi girman kwanakin wannan wata shi da yawmu Ashura, ranar 10 ga wata. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo Madina, sai ya samu Yahudawa suna azumin 10 ga watan Muharram. Ya ce, ku kuma wannan wace rana ce kuka azumta? Suke cewa ai wannan rana ce da Allah ta'ala ya tsirar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna da mutanensa, ya nitsar da Fir'auna da mutanensa a ciki. Don haka Annabi Musa ya yi azumi a wannan rana domin godiya ga Allah, don haka mu ma muke azumtarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, fasamahu fa amara an-nasa bi siyamihi. Ya ce mu muka fi ku cancantar Annabi Musa alaihi salam. Annabi ya azumce shi, ya kuma umarci mutane da su azumce shi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Qatada radiyallahu ta'ala anhu yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama game da azumin Ashura 10 ga Muharram. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla. Ina sa matuƙar ƙauna a gurin Ubangiji cewa wannan azumi zai kankare abin da ya gabata na laifukan shekarar da ta wuce. Saboda haka wannan azumi yana daga cikin azumi na sunna, sunna mai ƙarfi. A farkon lamari ma shi ne azumin da yake wakiltar Ramadan kafin a farlanta Ramadan. Sai bayan an farlanta Ramadan ne ya koma sunna mai ƙarfi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan gwaggwaban lada. Don haka mutum ya azumce shi da wannan niyya, Ubangiji ta'ala zai ba shi irin wannan lada. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, an gaya masa hadisin Abdullahi dan Abbas, an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa Yahudawa suna azumtar wannan ranar ci kadai. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'. Idan Allah ya kai ni baɗi, to zan hada da rana ta tara, wato Tasu'a da Ashura. Allah ta'ala ya karɓi ransa kafin ya kai wannan lokaci. Saboda haka ya ci gaba da zama sunna mu yi azumin Tasu'a da Ashura. Wannan su ne abin da suka tabbata a hadisai ingantattu. Saboda haka ko dai ka azumci Tasu'a da Ashura 9 da 10, wanda wannan shi ya fi lada, ya fi kamala. Idan baka samu azumtar biyu ba, to ka azumci Ashura, ka azumci 10 ga wata. Wannan mataki shine mataki na biyu. Ba a azumtar 9 ba tare da a azumci 10 ba. Taran ana azumtar ta ne domin 10 ɗin, kamar yadda hadisin da muka ambata ya nuna. Saboda ka ba azumtar Tasu'a ba tare da Ashura ba. Ana iya azumtar Ashura in ba a samu azumtar Tasu'a ba, a hada duka biyun ya fi lada. Akwai hadisi da ya zo daga Ibnu Abbas a cikin Sunanul Kubra na Baihaqi cewa kana iya hadawa da yawman ba'dahu, wato ranar 9 Da 10 da 11, amma hadisin bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Malaman hadisi sun yi bayanin rauninsa. Saboda ka a takaita akan abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin babin ibada babi ne da ake gina shi akan ingantattun hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama, ba masu rauni ba. Saboda ka wannan sunna ce, kuma shine abin da aka farlanta wa al'ummar musulmi, kuma wannan shine sababin da yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya azumce shi, saboda Allah ta'ala ya umarce shi a Alkur'ani cewa ya yi koyi da shiriyar annabawan da suka gabace shi. Ya ce fa bi hudahu muqtadih. Dan wani zai zo ya yi suka ya ce ya Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi koyi da Annabi Musa? Allah ta'ala shi ya umarce shi, ya ce fa bi hudahu muqtadih, ka yi koyi da shiriyar waɗannan annabawa da muka ambata, daga ciki har da Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan azumi ne domin wannan manufa. Wannan shine abin da ya tabbata. Amma abin da wasu suke yi na ɗaukan ranar 10 ga wata na Almuharram rana ta bakin ciki, rana ta koke-koke, rana ta zage-zage, rana ta la'antar wasu, babu shakka wannan baya daga cikin koyarwar musulunci, baya daga cikin koyarwar addininmu. Addininmu ba a gina shi akan la'anta ba, ba a gina shi akan tsinuwa ba, ba a gina shi akan zage-zage ba, ba a gina shi akan cin mutunci ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa yayi: la tasubbu al-amwat fa innahum qad afdau ila ma qaddamu. Kada ku riƙa zagin waɗanda suka mutu, sun je yanzu sun iske abin da suka aikata. Abin da suka aikata in mai kyau ne, Ubangiji ta'ala ya karɓe su, zai musu sakayya da abin mai kyau. Idan ma baya da kyau, sun je sun sadu da ubangijinsu. Kada kuma yadda wata rana ranar zagin su. Saboda haka babu wata rana da aka ware a addinin musulunci domin a yi la'anta, domin a yi zagi, domin a yi koke-koke. Koke-koke ma saboda an yi mutuwa yana daga cikin abin da musulunci ya hada, ita ce anniyaha. Ba a ƙi cewa in an maka rasuwa ba saboda zafin rasuwa ka fitar da hawaye, amma kwakwazo da ife-ife da koke-koke da yage-yagen tufafi, wannan duk baya daga cikin koyarwa addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasa mafiya, ya yi rashin mafiya soyuwan mutane a wajensa, amma bai riƙi waɗannan kwanaki da ya yi rashin su ba a matsayin kwanakin biki, kwanakin da za su riƙa dawowa yana maimaita alhininsa a kansu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasa baffansa Hamza Asadullah, ya rasa shi, ya yi shahada a Badar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ji ciwo, ya yi bakin ciki, amma bai riƙi ranarsa ta zama rana ce ta nuna bakin ciki da alhini ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasa Ja'far ibnu Abi Talib, wanda ɗan uwansa ne, ɗan baffansa ne, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai riƙi ranar da aka kashe Abu Ja'far ba, ya riƙe ta ranar ainihin ranar bakin ciki, duk da cewa ya yi damuwa lokacin da abin ya same shi, amma bai mai da ranar ta zama ranar biki ba. Haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba su riƙi wata rana ta zama ranar da za su riƙa nuna ba alhini da ɓacin rai na mutuwar wasu ba. Babu wanda mutuwarsa ta girgiza al'umma, ta girgiza sahabbai kamar mutuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Sun kiɗima, sun ruɗe, amma ba su taɓa mayar da ranar rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ta zama ranar biki ba, ranar da za su fito su nuna ɓacin rai ko su nuna baƙin ciki. Da akwai wani da za ka riƙi ranarsa ranar nuna wato alheri da damuwa da ɓacin rai, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine wannan, amma sahabbansa sallallahu alaihi wasallama ba su yi wannan ba. Haka nan a cikin tarihin sahabbai an kashe Sayyidina Umar, sahabbai ba su riƙi ranar sa ranar nuna baƙin ciki ba. An kashe Sayyidina Ali, shi ma ba su riƙi ranar sa ranar nuna baƙin ciki ba. Lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein, jikokinsa, ‘'ya'yansa da jikokinsa da ‘'ya'yan baffansa, duk sun ‘'ya'yan ɗan uwansa Hassan, duk suna nan da rai, amma ba su ɗauki ranar da aka kashe Sayyidina Husaini ta zama rana ce ta bakin ciki ba, ta zama rana ce ta zagaye gari da baƙaƙen kaya. Saboda haka wannan baya daga cikin koyarwa ta addinin musulunci. ‘Ya'yan uwa musulmi, mu koma mu karanci addinin mu daga tsotsuwa mai kyau, mu ɗauki rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ita ce madubi abin dubawanmu yayin da za mu aikata wani aiki, yayin da za mu aikata wani aiki, yayin da za mu bar wani aiki.
Allah ta'ala ka samu dace. A Ubangiji ta'ala ka sanya wannan shekara ta zama mana shekara ce mai alkhairi ga al'ummar musulmi, ta zama shekara ce da al'ummar musulmi za ta fita daga cikin damuwarta, za ta fita daga cikin kuncinta, za ta fita daga cikin ainihin jini da ake zubar mata, ta zama al'ummar shekara ce da Allah ta'ala zai ɗaukaka wannan addini, zai ɗaukaka wannan al'umma. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.